Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, sakamakon wasu al'amura da suka faru a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin a yanzu haka za ka ji yadda al'amura suke tafiya a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, da kuma yadda halin da ake ciki a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka dai ka san cewa ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ƙasashe ne waɗanda a yanzu haka suke samun lambar girmamawa daga gurin mutane da yawa, sakamakon yadda mutane da yawa suka ga cewa ƙasashen sun haɗe kansu, suna rufa wa kansu asiri. Haka zalika duk wani abu na ci gaba suna yi a tsakaninsu ba tare da tonawa kansu asiri ba. Kuma idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa ci gaban da ake samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ci gaba ne wanda ya kamata a ce a duba, kuma mutane da yawa ya kamata a ce sun kwaikwayi irin halin da suke yi domin su gyara ƙasarsu. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan dai ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi da fatan dukkaninku yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya kwana biyu kun shi mu shiru? To kasantuwar yanayin ayyuka, kun san akwai wani lokaci ayyuka idan suka yi yawa, kuma ba komai ba ne za ka yi ta fitowa kana ta maganganu a kansa. Akwai abubuwan da ya dace a ce mun fito muna magana a kansu, akwai abubuwan da kuma kana iya barin masana game da wannan ɓangare su tsaya su yi magana akan abubuwa. Don haka 'yan uwana 'yan Nijar duka a duk ɓangaren da kuke, ina yi muku fatan alkhairi da fatan duka 'yan uwa Allah Ubangiji ya datar da ku akan dukkanin abin da yake na alkhairi da wasu hanyoyi wanda hanyoyi ne na cin nasara duniyar ku da lahira. Muna nan muna sa ido game da zaman muhawara da ake yi na ɗora alƙiblar ƙasar Nijar kan turbar da ta dace. To akan wannan muke so mu yi magana game da wani ɗan kuskus da muka ji na cewa an ɗauki yare wanda na ƙasa ne, yare langue officielle, langue guda biyu. To yana da kyau 'yan uwa shugabanninmu tun ana cikin wannan taro a tsaya a riƙa yin tunani mai muhimmanci. Ku shugabanni ne gare mu, ko kun yi mu sanin dukkanin wani abin da muke tunani. To amma shawara tana da muhimmanci. Ba ku shawara yana da muhimmanci, shi kuma ba da shawara Ciki ne ake lalubo wasu hanyoyi kaga an samu wasu abubuwa wanda za su kawo alkhairi a cikin ci gaban ƙasar. Wannan zama ku ne kuka zo kuka zazzauna kuka yi wannan taro matsayinku na shugabanni a gare mu, mu da muke ƙasa gare ku, waɗansu muna ƙasashen waje, waɗansu muna gida, wasu a gidan suke ba za su samu damar zuwa wannan taro ba, kasantuwar waɗansu sun wakilce su wannan taro. Mu kanmu wanda muke ƙasashen waje, waɗansu sun wakilce mu a wannan taro. To amma hakan bai hana kuma in muka ga wani abu na ba da shawara mu ba ku shawara. Wannan abin da kuka ɗauka na cewa langue spéciale guda biyu kuka ɗauka na ƙasa a ƙasar Nijar, wallahi wannan za ku sa duniya ta yi ma ƙasar Nijar wani irin kallo. Wai tunda kuke a duniya kun taɓa ganin ƙasar da ta ɗauki yare biyu a matsayin su ne yaren ƙasarta? Ƙasashe suna da yarurruka da dama, amma yare guda ake ɗauka, shine yare wanda aka ga dukkan mutane lungu da saƙo mafi yawa cikin kashi 100 a ce kashi 70 suna fahimtar wannan yare. Yana da kyau ‘yan uwa, ba maganar ƙabilanci ake so a yi a wannan waje ba. Wannan shine kuke nema ku kawo ma mutane ƙabilanci, saboda idan kuka kalla cikin lamarin nan, yaren da ake ɗauka a aza a matsayin shine yaren ƙasa, yaren da mutane suka yi yawan ji a cikin ƙasa. Est-ce que kun gane? Ku kun yi mu sanin haka. Kenan wannan kar ku kawo abin da zai bar baya da ƙura, kar ku kawo ruɗani a cikin wannan zamantakewa. Kenan yana da kyau a matsayin waɗanda suka ba da shawara aka yi wannan ɗauki wannan yaren guda biyu a matsayin su ne yaren na ƙasar, to wallahi tsakani da Allah wannan ba su ba da shawara mai muhimmanci ba. Yare guda ne idan kuka ɗauka dukkan ƙasashen ga da suke kewaye da mu, su ne Najeriya ne, su ne Benin ne, su ne Algeria ne, su ne Libya ne, su ne Morocco ne. Yanzu idan leƙa ƙasar Algeria tana da yare, yaren da ba yare wanda aƙalla ƙasar Algeria ni dai yaren da na sani tana da yare biyar. Libya haka zalika. Amma idan ka ɗauka Larabci suka ɗauka, ai akwai waɗanda ba sa fahimtar Larabci. Wallahi akwai wanda a ƙasar Libya baya fahimtar Larabci, akwai wanda a ƙasar Algeria baya fahimtar Larabci. Amma Larabci suka ɗauka, me suka kalla cikin lamarin? Kuma tare ake gamuwa ana yin aiki. Wannan ƙabilanci ne kuke so ku kawo ma mutane. Wannan wanda suka ba da shawara, wannan hanya ce kuka ɗauko ta ba da ƙabilanci. Don haka yana da kyau a ce ku riƙa tsaya kuna tunani. Wai ina kuka taɓa nan ganin ƙasa a ce wai ƙasa ta ɗauki yare biyu da ya amfani da su? Yare guda ne ake ɗauka. Libya yaren Larabci suke aiki da shi. Algeria yaren Larabci suke aiki da shi. Akwai ƙabiloli da dama wanda lalle wannan ƙabila su ma ba sa jin yaren Larabci. Amma menene kasantuwar mafi yawan cikin kashi 100 kashi 70 na jin wannan yaren, haka ya ba su damar suka ɗauki wannan yaren. Kenan yana da kyau jama'a mu tsaya mu riƙa ma ƙasar mu adalci. Mun ce ƙasar nan so ne ake mu ɗora ta turba madaidaiciya, amma kuma ana ta tahiya gwashi durwat gwashi durwat. Wannan ba hanya bace da za ta aihuwa ma mutane ɗa mai ido da Allah. Ku tsaya, a tsaya a yi aiki. Ku sarakunanmu, malamanmu, duka wasu ma'aikatanmu na gwamnati wanda kuka san abin da kuke, wanda kuke da ilimi, dan Allah dan Annabi ku hudda mana yaren, ku hudda mana kabilanci cikin wannan lamarin. Ƙasa sanin kanku ne, yare guda ake ɗauka a matsayin yaren ƙasa. Yare guda ake ɗauka jama'a. Yare guda ake ɗauka. Kar ka ɗauka wai wannan dan ba yaren ka ba ne, ko kai dan ba yaren kaza ba ne, ko kai dan ba yaren kaza ba ne, kawai ba za ka yarda a ɗauki wannan yare ba. Wannan shine za ku haifar ma mutane da wani abin da ake kira ƙabilanci. Yana da kyau ƴan uwa dan Allah mu riƙa tsaya muna tunani, mu riƙa tsaya muna sanin mu yau kin nan mu da muke yau gobe gushewa za mu. Kenan abin da zai haifar mana bayan ba mu nan shine ake tunani. Yana da kyau ku riƙa tunani da Allah. Yaren da ake yawan magana da shi a cikin ƙasa shine ake ɗauka a matsayin yare na ƙasa. Ba magana kabilanci ba ce ba ka dole sai an hana wani ya yi yaren shi, amma yaren da ake ɗauka na ƙasa shine yaren da mutane suka yi yawan ji. Ba maganar wai kabilanci nan ake, a'a, ana maganar gaskiya ne ake yi, maganar yanda ake tahiya da lamari ne ake. Mu dole mu yanzu shikenan mu duk wani abu da za a yi ne ana yin shi ne kawai mu na ƙasan mu abu ne wanda mu kawai namu na daban ne. Da Allah jama'a ma mutane adalci. Wannan dan Allah muna so cikin ladabi da girmamawa muke tura ma shugabanninmu. Idan muka ce shugabanninmu tun daga mai gari zuwa sarki Zuwa sama har gwamnati, kowa da kowa, wannan saƙonni muna tura musu. Wallahi wanda suka ba da shawara aka ɗauki wannan yare guda biyu a matsayin su ne yare na ƙasa, wallahi ba su ba da shawara mai kyau ba. Yana da kyau yare da ake ɗauka shine yaren da mutane suka yi yawan shi a cikin ƙasa. Wannan shine magana kawai, wannan shine magana. Wallahi wannan abu da kuka yi ko, wannan abu da kuka yi ko, dama mu mun zira ido mu gani inda ba a yi daidai ba mu ce muku a'a jama'a, a gyara wannan ɓangaren, a gyara wannan ɓangaren, a gyara wannan ɓangaren, saboda abin da zai haifarwa. Ko ba gaskiya ba, tun ana cikin wannan zama a tsaya a sanya aka yi aka daidaita wannan lamarin. Wannan shine magana. Wannan shine takaitaccen saƙon da muke tura cikin ladabi da cikin girmamawa zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu dukkan mu. Allah Ubangiji ya hudda mana son zuciya. Abin da yake shine mu tsaya mu ajiye shi a matsayin shine abin. Amma wannan son zuciya, wallahi wannan shawara da kuka ɗauka ba shawara bace da za ta haifa muku ɗa mai ido. Wannan shine muke gaya muku. Allah dai mana mai kyau.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa dai ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da yadda kake ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kuma na san cewa mai sauraro, kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka ganin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke gudanar da al'amuran ci gaban ƙasashensu a tsakaninsu ba tare da wata ƙasa ta san da abin da yake faruwa ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da labaran da ka saurara. Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.